Matarka sau nawa take samu ta ci abinci a wuni?
Eh to, ka gane saboda yanayi.
A'a, ba maganan kama kama ba ne. Tambayar ka nake, Malam Abdullahi. So nawa take cin abinci a wuni?
A'a likita, kai duk abin da ya kamata ka yi. Maganar abinci, ina iya cin abinci sau uku a rana, wata rana ma har sau huɗu. Saboda haka kai abin da ya kawo kawai ka koma bakin aikinka.
A kin gabar wa Allah, mafita muke nema. Muddin baki ba mu haɗin kai ba, ba za mu gane meye ne yake damun ki ba. A Malam Abdullahi, babu ɓoye ɓoye tsakanin mai jinya da likita. Ya kamata ka faɗa mana gaskiyar lamari saboda mu gane meye ne yake damun ta.
Eh to, kaga in kasuwa ta yi kyau har sau biyu tana iya ci. Ka san yanayin da ake ciki. Wallahi wani lokacin dai a ci, wani lokacin kuma to.
To, na gane, na gane. A gaskiyar magana, abin da nake son faɗa maka shine ba wani abu ba ne yake damun matarka illa rashin samun cin abinci a kowane lokaci. Don gaskiya rashin cin abinci babban matsala ne ga 'ya mace. Kuma a iya nawa tunanin, a iya nawa nazarin, gaskiya ina tunanin kamar ba ta samun wadataccen abinci. Kuma ka ga yanzu waɗannan magungunan da za mu ba ta, yana da kyau a ce in ta sha wannan maganin ta samu ta ci abinci. Hakan shine zai sa gaskiya ta samu lafiya. Don haka iya abin da zan faɗa maka, gaskiya ka yi ƙoƙari a ce a wuni ta samu ta ci abinci sau ɗaya ko biyu ko uku, kai har zuwa huɗu ma. To in dai aka yi haka, insha Allahu Rabbi za ta warware. Don haka shine gaskiyar magana, gaskiyar lamari kenan. A kuma da kuɗin da kake ta wahala kana ta sai mata magani, gaskiya da ka yi ƙoƙari ka ringa sai mata abinci da shi, to da insha Allahu Rabbi komai zai zo ƙarshe.
To yanzu a nan za ka ba da maganin a jakarka ko kuma a kemis ne?
Ba damuwa, a kemis ne za a ba ta. Kar ka damu.
Kana ganin kuɗin zai kai kamar nawa saboda in tanadi?
A kar ka damu, Malam Abdullahi. Insha Allahu babu abin da zai gagara. Ka san in dai tsakanina da kai ne, ba wani abin da zai gagara in Allah ya.
Allah ya saka da
Kwantar da hankali.
Mun gode sosai.
Ba ku Allah ya ƙara sauƙi.
Na gode. Ba damuwa.
Ka kula da maganar da na faɗa maka. Ka samu abinci ta ringa ci a kowane lokaci. Sannan wannan maganin da zan bata, gaskiya in bata samu abinci ba, gaskiya akwai matsala. Saboda abin da ke damun ta kenan, matsalar rashin cin abinci a kan kari shine damuwa.
Zan zo shi.
Ba damuwa.
Nan ga nan biyo ka sai zo.
Allah ya ƙara lafiya.
Ikon Allah. Kaga da na sha maganin nan na ci abinci kuma sai jikina na ji yayi ƙarfi, ya ɗan yi ƙwari, alhamdulillah.
Masha Allah. Na gode ma Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta ni da macen kirki irin ki. Wallahi Halisa, a kullum idan na tuna na same ki sai in ji daɗi a zuciyata. Kin ga rayuwar nan, kowane ɗan adam yana da tashi jarabawa. Wani bawan za ka ga ya samu kuɗi amma sai Allah ya jarabce shi da kuɗin. Wani sai ka ga yana cikin talauci, Allah ya jarabce shi da talauci. Wani kuma yana da 'ya'ya sai ya jarabce shi akan 'ya'yan da makamantansu. Wani ciwo za ki ga yana da kuɗi amma wani ciwon na damunsa. Mu kuma ga mu nan muna ta roƙon Allah ya ba mu kuɗi. Kuma matsalar shi ne wataƙil barinmu da ya a cikin talaucin shi ne mafi a'ala a wajenmu, domin zai iya yiwuwa ya sa mana wani ciwon, ko da ciwon kai ne, amma kuma kuɗinmu ba zai iya siya mana maganin ba, domin in mun sha ba zai mana aiki ba.
Baba, lokacin fitowa da abincin Alhaji Musa yayi, ya kamata ka je ka ci.
A Allah Ubangiji ya miki albarka. Ka ji ko abin da ni ma nake so in faɗa kenan, kaman tana cikin zuciyata.
Ai ni ba ta abincin nan nake ba, gaba ɗaya ni damuwa na ki samu sauƙi, saboda rashin samun sauƙin ki gani nake kaman asiri na zai tona a garin nan.
A'a, da ba a kwance ka ganni ba, amma yanzu ba gashi nan ina zaune ba. Alhamdulillah ala kulli halin.
Masha Allah.
Ke ma Allah ya miki albarka.
An fito za a tafi ko gashi ana ruwa, sai ki hanzarta ki je kan ruwa ya sa ki mara ko?
In tafi ne?
Wallahi kin ga yadda na fita haka na dawo, ko sisi ban samu ba. Ruwan nan ma na gani na dawo, gashi ke za ki fita. Ki sauri ki je kan ruwa ya jiƙa ki. Ba ku ci komai ba ko?
A'a, makociyarmu ta ba mu gasara mun dama kunu na sha ni da mama.
Ba damuwa, idan kika je makarantar idan kina dawowa, ki sauri ki biya ta wajen Mansur mai shago, ki ce masa don Allah kar ya gaji da ni. Ki sauri kan ruwan nan ya same ki mara.
Malam, kaga ka tsinta kuɗinka. Bawan Allah. Ka yadda kuɗinka. Gashi. Anshi ma. Gashi. Na gode.
Dan tsaya mana. Siffofi biyu ne suka rinjaye ni a daƙiƙa ɗaya. Siffa ta farko shine da yana da kuɗina kika kira wani. Ta biyu kuma gaskiya kyawunki da suranki ya burge ni. Kin gani siffa ta uku kuma gashi wani murmushi da kika yi ya ɗebe min tunanina da kuma hankalina. Ashe ni ma ina daga cikin bayin Allah ‘yantattu wanda Allah yakan karɓi addu'arsu a daƙiƙan lokaci.
Na gode sosai.
Ba ki ba ne da godiya, ni ne da godiya. Gashi na samu irin matar da nake so. Alhamdulillah.
Gaskiya kana bani dariya sosai.
Ai dan ba da dariya kaɗan kika gani. Saboda haka ina so in san gidanku domin in ci gaba da baki dariya.
Nan baya ne.
Zan kai ki.
Na riga na iso. Na gode sosai.
Ki yi haƙuri zan kai ki.
Da ka bari, saboda yanzu idan ka ɗauke ni, ba mahaifina bai san ka ba. Har idan ya ganni a bayan mashin ɗinka, ransa ba zai so ba, ni kuma ba zan so hakan. Na gode sosai.
In Allah ya yarda ba zai ma gamu ba. Insha Allah. Ungo wannan.
Na gode.
Kar ki damu. Ni na niyan baki.
Ba matsala. Na gode.
To ai gidan na kuma ba nisa.
Shi ne gidan.
Allah. To bari in gyara miki nan.
Ba matsala, ba shi mata.
Dan ba wani so nake ki dinga yin aiki.
Zariya kake ba.
Masha Allah.
To ka ji daɗi? Da gidan mana.
Na ji daɗi sosai. Ai wannan nuna min gidan ku da kika yi. Tamkar an nuna min ƙofar aljanna ne an ce in shiga.
Gaskiya ka iya tsara zance. Duk magana da aka faɗa ma ba a cin ka da zance.
Ke ma Allah ya miki baiwa. Saboda kuwa kaɗan daga cikin baiwanki kina da kyawun murya ga kyan fuska hatta idanuwanki ma masu kyau ne. Sannan kuma Allah ya bani ke a cikin daƙiƙan lokaci. Gaskiya Allah na gode ma.
Babu damuwa, ni zan shiga gida. Kaga daga makaranta nake, kuma mahaifina ya aike ni lokacin shiga gida na yayi.
Ban dawo an jima ba, to gobe zan dawo.
Shikenan, na gode sosai.
Kin dawo?
Na dawo. Ya cikin naki?
Ciki alhamdulillah da sauƙi.
Kin samu kin fito ne? Gashi.
Kin bi kin je kin karɓo saƙon baban naki ne?
A'a, na je ni ban samu ba. To wannan wani ne muka haɗu da shi, sunan shi Yusuf. To shine sai ya bani. Amma ya rako ni ya ga gidanmu.
Ya baki me kika karɓa, Amira? Ya baki kuɗi daga haɗuwanku kika karɓa, me zai ɗauke ki, Amira? Yanzu wannan mutumi daga nan ya samu hanyar da zai, in ke baki da tarbiyya, ya lalata ki kenan. Ki dinga kula, a koda yaushe ina gaya miki. Dan ke nake wannan wahala. Ba zai yiwu ina ɗaura tufkata kina warware min ba, Amira. Wallahi kin ban kunya. Kin yi shiru ina miki magana kamar kina ji na.
A'a. Hayaniyar me nake ji kina ta mata faɗa, lafiya dai ko?
A to mai gida. Wai kaga ta ji ta karɓi, wai wani ne ya ta haɗu da shi a hanya ya bata kuɗi, wai ta sa hannu ta karɓa kuma.
To ai babu kyau mai da hannun kyauta baya. Da ta sa hannu ta ƙarfa, shikenan ai ta riga ta ƙarfa. Amma sai a mata faɗa ta guji gaba. La yuridul khairu illa shaytan. Ina kuɗin ka sana? Har 3,000 ba. Kin ga haka na shiga wankan nan. Ko sabulu babu, ruwa na zuba a jikina. Kin ga ki ci gaba da mata faɗa. Ni ina zuwa. Lalle Hausawa sun yi gaskiya. Halisa, wannan yawan tunanin da kike yi yana so ya miki illa wanda har gwanda rashin cin abinci da kike da wannan tunanin da kike yi. Halisa, har mutane sun fara ƙoƙarin fahimtar abubuwan da suke faruwa a cikin ɗakin nan wanda bai kamata ba.
Ba haka ba ne. Ka sani idan ana sabo da yunwa, na riga na saba. A duk lokacin da kaga ina tunani, wallahi ba komai ba ne. Babu abin da yake faɗo min a rai illa tunanin wannan yarinyar Amira. Ka duba wannan yaron Yusuf, shi wanda yake son Amira da aure. Ya ba da dama, yana so ya turo iyayen shi a yi maganan aure. Amma da dukkan alamu gashi yanzu gabaki ɗaya ya fara ja baya da yarinyar nan. Da wuya ka samu yarinya mai juriya da tarbiyya irin Amira. Saboda inda wasu yaran ne, da yanzu sun faɗa harkar banza da su sace-sace da bin maza da ɗauke-ɗauke. Ina so roƙe ka wata alfarma ne, amma don Allah kar maganar da zan faɗa ta ɓata maka rai. Ba da wata manufa na yi ba, kuma ban da niyyar hankalinka ya tashi. Ina roƙonka ka ban dama in fara aikace-aikace irin na mata. Ko kuma hakan zai iya sa mu samu sauƙin rayuwa a gurin Ubangiji.
Gaskiya na yarda da cewa a yanzu muna cikin wani hali. Tunda har baba ya amince da cewa ki je ki aikata domin mu samu mu rufawa kanmu asiri.
To Amira, idan ma bai yadda ba ya zai yi? Ni babu shi babu. Ai dole ne ɗayan mu ya fita ya nemi kuɗi. Eh, abincin da za mu ci a cikin gidan nan babu shi. Ga aurenki nan ya kusa. Ya za mu yi to in ba mu fita mun nemi abinci ba, Amira? Ki sani Amira, ni kaina kika ga na dage da aikin nan. Ba wai a san raina nake yi ba. Dole ce ta sa neman aikin nan.
A ban gaya miki ba mama. Ɗazu da na fita na haɗu da Mama Ladi. Ta ce gaskiya ki aika mata kuɗin ta, idan baki aika mata ba za ta zo ta. Abin da ta gaya min kenan.
Ta yi haƙuri, insha Allahu. Za mu samu mu gagganda mu haɗa mu kai mata kuɗin ta insha Allahu rabbi.
Ai kuɗin nawa ne dama kika ce sai jibi za ki bani salaha? Sai jibi za ki bani sala, to ba zan taɓa yadda ba. Na zo karɓar bashi na, ba wani sai na jira. Yanzu nan na zo ki bani bashi na.
Don Allah ki yi haƙuri. Insha Allahu zuwa yau ko gobe zan gangana za a haɗa kuɗinki a kawo miki.
Don Allah Mama Ladi ki yi haƙuri, mama na idan ta samu kuɗin nan za ta aika miki.
Ke yarinya, ba da ke nake yi ba, ni da uwarki nake yi. Ba da ke nake yi ba, da uwarki nake yi. Saboda haka ki mun shiru. Yanzu ko da wani abu na ɗauka na maka mata, za ki iya kama ni da kokowa kenan?
A'a, kin ga dakata, kar ki sake sa baki a cikin wannan magana. Kin ga, don Allah, don Annabi ki yi haƙuri. Zuwa jibin insha Allahu zan ƙulla zan baki. A kai miki, in ma ni ban kawo miki da kai na ba zan turo ‘yata ta kawo miki, ki yi haƙuri.
Idan Allah ya kai mu jibi zan haƙura. In Allah ya kai mu jibi na zo baki bani ba, duk abin da na ga dama zan miki.
Insha Allahu ma ba zai kai ga haka ba. Kin ga abin da nake gaya miki Amira ko? Kin ga maganan nan yanzu yanzu muke maganan nan, kin ji abin da nake gaya miki ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Lalle Hausawa sun yi gaskiya. Ba na sani iya ce. Yanzu dai ki duba sanadin aikin nan. Gashi muna ta ci muna sha yadda ya kamata. Wai yau banda dankali har da ruwan shayi.
Guni ma kuwa.
Kin gani?
Ai mai gida ina gaya maka. Da kana nan da kama kanka. Ko in ce da ka mana. Don ko wannan aikin da na je na yi wallahi ba ƙaramin rufin asiri ya janyo mana ba.
Gaskiya ne, amma kuma fa ina da hujja ta har yanzu. Kin san mu al'adarmu ba ta sha bamban da sauran al'adun mutane da yawa. Mafi yawa matar Bahaushe da ake samu a gida take. To sai a ce ni kaɗai ne za a ga matata tana yawan aiki, sai dai dan dole kawai, dan ba yadda zan yi. Saboda a nan ma za ki ga jama'a sun samu damar zagin ka.
Ai mai gida, mutane ba ka iya musu. Kuma kowa yana da tashi matsalar a cikin gidansa. Amma ba za ka taɓa sani ba. Tunda ba fitowa suke faɗan ga abin da ke faruwa ba. In ka tagata mutane, wallahi ba za ka aikata komai ba Allah.
Gaskiya ne.
Sai dai mu roƙi Allah, Allah ya ƙara rufa mana asiri.
Ya na ga kin ɗauka?
Zan ajiye mana ne da rana.
Da wa kika yi alƙawari za ki kai ranar? Kawo mu ci, Allah zai kawo na ranar.
Mama.
Mu ci mu ƙoshi ko?
Amira ce fa.
In ko har dai mun kai za ku yi sai in tashi, amma in dai ni ne yanzu kin yi alƙawari za ki kai rana.
To,
In kin yi da wa kika yi?
Ban yi da kowa ba.
To yanzu sai mu ci a yanzu. Allah sai ki ga ya fito ta hanyar rana. Bayan ina tare da 'yar aljanna. To ku ci, ku ci, ku ci, ku ci.
Ta wani gurin fa Amira ta yi gaskiya, saboda Annabi ma cewa ya karɓa cikin gau.
Kun haɗe min kai.
Koko ba?
Kun haɗe min kai gashi.
Ai ba matsala Daddy, bari mu ajiye baba.
Har ma ajiye ni ma ba wani ƙoshi ne ba, daman da cewa ne a ɗan rage. Ranan ma ya ɗan taɓa.
Ba kin samu dankali ba kya ce mai daɗi irin baturiyan nan ba.
Ji na ne kamar na fita ta wata duniya ce.
Har sai na tuna wani abu. Bari in faɗa ba.
A'a, an dai ba mai daɗi bace, ka riƙe abin ka ba ma.
Gaskiya ka a tunan baya ni kan ba na so.
Amira, amma lafiya ko kika kira ni cikin daren nan?
Amma daga jin sautin muryata, kai ka san ai ba wani tashin hankali a ciki, bai kamata ka ɗaga hankalin ka ba.
Masha Allah.
Albishirinka.
Goro.
Ɗaya ko biyu?
Ai ba guda ɗaya ba. Duka gonar goron gaba ɗaya nake buƙata.
Amma fa yana ja ma rai gaskiya.
Me abin jin rai sai da Allah da Annabi. Hmm? Haba Amira.
Baba ne ba? Shikenan. Ban son na azabtar da abin da nake so, don haka bari in faɗa ma. Umarni ne ya zo daga can sama. Baba ne ya ce ka turo magabatanka.
Saboda Allah. Alhamdulillah. Kai, ai
Kai, ka shiga kaman kunya.
Alhamdulillah. Na yadda mahaƙurci mawadaci. Kai, Allah na gode ma da ka nuna min wannan abin da ido na wannan rana.
Dakata, ba kai kaɗai ya kamata ka gode mai ba, saboda ni ma abin da nake buƙata kenan, don haka tare za mu.
To Ubangiji ya Allah, muna roƙonka kamar da muke mu biyun nan, Allah mun gode ma da ka nuna mana wannan rana. Allah kai mu ranar aure.
Amin.
Dan Allah dan Annabi Alhaji kai haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke wace irin mara hankali ne mara tunani? Alhaji hantsin kika watsa wa ruwa? Kin san ko shi waye a guri na?
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri, wallahi ban sani ba ne ruwan ya kware a hannuna, na yi tuntuɓe ya kware masa, kuma na ba shi haƙuri ma, wallahi na ba shi haƙuri.
Kin san waye shi a guri na?
Hajiya, wannan ai ba wani abu ba ne. Ni sai nake ganin ki zo kina ɗaga murya kina tsoratar da kyakkyawar yarinya kamar wannan baiwa Allah, kamar tsarin bai yi ba. Wannan ruwa da ta zuba min, ni sai na ji shi a jikina kamar ruwan garai. Ruwan ya yi yadda ya kamata.
Alhaji, bata fahimci kai waye a gurina ba. Ka bari kawai in ja mata kunne.
Wannan baiwar Allah, ni abin da ta yi fa ni fa ya min, domin na ji sanyi a raina. Kin gani? Na gode Hajjaju. Baiwar Allah, ya sunan naki?
Sunana Halisa.
Halisa. Masha Allah. Wato da sunan da mai sunan gaba ɗaya sun yi, sai dai mu ce masha Allah. Halisa, sunan nan naki yana da matuƙar daɗin ji. Halisa, kamanninki da siffar da Allah ya miki, ki gode wa Allah, kuma za mu taya ki gode wa Allah. Ke kyakkyawar yarinya ce. Wannan ruwa da kika jiƙa ni da shi, har ga Allah ni ban ji wani ɓacin rai a raina ba. Na ji daɗi har cikin raina. Amma tunda na ga hankalinki ya tashi, to na yafe miki. Amma daga nan ki tashi a tsugune don kar ki gaji, ki zo ki zauna mai magana da ke ta fahimta.
A'a, aiki nake yi.
To ina ga dai kamar kina ga kamar ban yafe miki ba ko? Halisa, karɓi wannan kuɗin.
A'a Alhaji, na gode.
Ai karɓar wannan kuɗi shi zai tabbatar miki da cewar haƙuri da kika bani da laifi da kika min duk na yafe miki. Ki karɓa, ni ma zan ji daɗi.
A'a, na gode, Allah saka da alkhairi.
Wato Hajiya, da kika gani nan ba faɗa da mu ba na ci. Aikin tsokano ne tun daga lokacin da kika watsa mu ruwa. Sai na ji duk duniyan nan ni fa in ba ke ba. Ta bakin yara suka ce sai rijiya. Shiga mota an kai ki gida.
Kaga Alhaji, na ma kusa ƙarasawa gidan can ne zan ƙarasa.
Ai matsalar ku kenan. In aka baki sai ki karaɗe garin nan da yawo baki kuma ƙarasa gidan ba. Amma mota cikin minti ɗaya tak. Kuma kin ganin nan insha Allahu zan zame miki abokin rufin asiri. Shiga mota mu tafi.
Wallahi ni matar aure ce.
Matar aure? Matar aure? To bari in ɗan baki wani misali kaɗan. Matan aure tana da sirri a rayuwarta. Ai ta budurwa kullum bakinta kamar kanari. Ca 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 ca, duk abin da kuka yi da ta duniya sai ta sani. Amma matar aure ko dan kar mijinta ya ji za ta rufe sirrin. Balantana ke a yanayin da kike ciki kina buƙatar ceto. Ki zama min rufin asiri, ni ma in zama miki rufin asiri. Wannan ba wani abin damuwa ba ne. Kar ki damu kuma kar ki ɗaga hankalinki. Ni da ke in Allah ya yarda za mu zama tub da taya. Kin ji? Shiga mota. Na za ki je? Na za ki je? Ture ni za ki yi?
Hajiya, nawa ne kuɗin mudun shinkafa?
1800 ne.
1800.
To, amin wa alaikumus salam.
Ina yini Hajiya?
Sannu Salaha.
Sannu Alhaji, na yini. Na gajiya, sannu. Na zo ne in gaya miki cewa wannan kuɗaɗen ba su samu ba ne. Amma dan Allah, dan Allah, dan Allah. Ki haƙuri. Insha Allah. Kawo miki dan Allah.
Salaha, dama baki samu kuɗin ba ne saboda tsiya. Kwana jibi kika ce za ki bani kuɗin nan baki bani ba, yau ma kin ƙara biyo ni ne saboda tsiya. Na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba Salaha. Kuɗi na kawai nake so ki bani.
Hajiya, dakata, nawa ne kuɗin?
Kuɗi na ta ci bashi 2000 ta ci na shinkafa.
Hajiya, da nawa da nata nawa ne kuɗin?
Kuɗi ya zama 5000 kenan da na Salaha da naka.
5000?
Eh.
Babu damuwa, auna zan biya.
Alhaji, godiya nake sosai. Na gode, na gode sosai. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da ƙanshin aljanna Alhaji. Na gode, na gode. Mun wanye ke kenan.
Mun gama.
Eh, na
Sai an jima, ka gaida gida. Yawwa.
Alhaji, na gode fa.
Halisa, kin san fa ni da ke a yanzu mun zama ɗaya, tamkar wanda muka fito ciki ɗaya. Ki daina raba ɗaya biyu. Tsakanina da ke idan mun yi abu ba wani ne zai ji mu ba, ba kuma wani zai san yadda za mu yi ba. Haba Halisa, da kyanki da komai, har Alhaji Hantsi ya nuna yunwan shi a kanki, ki gagara amincewa? Me kike jira? Ki je fa ki yi shawara. Rayuwar nan ba a zama haka. Idan kika samu abin duniya, wallahi ko a cikin danginki ne da ke za a dama. Da zaran kin tashi zero, haka za ki gama rayuwarki zero. Halisa, ga misali a kaina. Lokacin da bani da shi, ‘yan uwana guduna suke yi. Babu mai yadda in raɓe shi, warin talauci nake yi. Duk inda na wuce, idan an ce ga Jummalo, sai kiga ana zub da yawu. Wasu ma da muka tashi tare da su gudu suke yi, me ya ja min? Talauci. Na gina gida a garin nan, na mallaki mota, Halisa, kuma nakan iya zaɓen duk wani abu da nake so in yi rayuwa da shi, in yi rayuwa da shi cikin jin daɗi. Ba fa wani ba ne gata na a garin nan, Alhaji Hantsi. Amma in ta baki shawara, sai ka ce ina haba, haba Halisa. Ki fa zauna ki shawara. Wannan ƴar uwarki ce. Iri-irin su nawa na riƙe a garin nan suka mallaki abin duniya. Ke kin siya wa iyayenki gida a dalili na ko baki siya ba?
Na siya.
Kina biya wa ƙannenki makaranta a dalili na ko ba kya biya?
Haka ne.
Baki samu jin daɗi ba rabuwata da ke?
Akwai sosai.
To ki bata shawara. Halisa, ki buɗe idonki, ki kuma buɗe kunnenki, ki san me duniya take ciki. Sai kana da shi fa a dama da kai.
Haka ne Hajiya.
Idan kika duba rayuwata a baya, abin tausayi nake, tamkar ke. Dan Allah ki shawara, kar ki bani kunya. Da kin juya ma Alhaji Hantsi baya, ni ma fa zai juya min. Ga 'yar uwarki nan, ki bata shawara yadda ya kamata.
Ba matsala insha Allah.
Ku tattara kayan ku taho da shi gida.
Ta.
Ke tun da kuɗi na hannunki, Ban san ko za ta biyo gidana ba, sai ki sallame ta ta wuce.
To shikenan, sai na dawo. Wallahi ki zauna ki yi nazari, maganar da take faɗa miki wallahi gaskiya ne. Da idan kika ganni lokacin da na zo garin nan wallahi sai kin tausaya min. Amma yanzu fa ba gashi ya wuce ba. Ina taimaka ma uwata, ina taimaka ma 'ya'yana, sannan mijina ma. Idan ba na gaya miki cewa ina da aure ba, ba za ki yarda ba. Mijina ma sai yanda na yi da shi tunda ni nake ciyar da shi.
Ki daina raba ɗaya biyu. Tsakanina da ke idan mun yi abu ba wani ne zai ji mu ba, ba kuma wani zai san yadda za mu yi ba. Haba Halisa. Da kyanki da komai, har Alhaji Hantsi ya nuna yunwan shi a kanki, ki gagara amincewa? Me kike jira? Ki je fa ki shawara. Rayuwar nan ba a zama haka. Idan kika samu abin duniya, wallahi ko a cikin danginki ne da ke za a dama. Da zaran kin tashi zero, haka za ki gama rayuwarki zero. Halisa, ga misali a
Halisa. Halisa. Halisa.
A'a mai gida.
Tun jiya fa kina bacci Halisa, na ga sai tunani kike yi. Halisa, babu wanda za ki iya gaya ma matsalarki idan kina da ita wanda ya wuce ni mijinki. Halisa, shin wai me yake faruwa ne?
Babu komai, kai ka san ɗan adam ba a raba shi da tunanin yau da kullum. Kuma sannan a gaskiya maganar bikin yarinyar nan Amira yana ɗaga min hankali idan na tuna.
Magana Amira, Allahn da ya halicce mu shi ya san yadda zai yi da mu. Saboda haka ki daina ɗaga hankalinki, mu fawwala ma Allah komai. Amma yanzu Halisa, kin san yanzu ƙarfe nawa kuwa? To magana zuwa wajen aiki fa.
Eh na sani, ba za ni ba. Kuma sannan ba na tunanin ma zan ƙara zuwa gurin aikin nan.
Halisa, wajen aikin da yake rufa mana asiri muke ci muke sha shine ba za ki sake zuwa ba? To, a wani dalilin?
Na sani, amma ni kaɗai na san dalilin. Saboda haka kawai ka bar maganar yadda take kawai.
Halisa, ki bar wannan maganar. Wannan maganar ba irin maganar da za ki fuskance ni da ita ba ne har ta samu wani mahalli ko gurbi a cikin zuciyata ko ƙwaƙwalwata. Wannan maganar ki ajiye ta a gefe in har ita take hana ki bacci, in har ita take sa ki tagumi a cikin rana, to ki ajiye a gefe. Ni yanzu kin ga tafiyata, mafita zan fita nemo mana domin ke kin san akwai aiki a gabanmu.
Mai gida, bai kamata a ce wai don na daina zuwa gurin aiki ba, ka daina kula ni ba. Ka sani cewa wannan aikin ni na sa kaina, kuma ni na ga yanzu ba zan iya ba.
Oh, Halisa, ai gwanda da kika tabbatar min da abin da kike nufi. Ke kike iko da kanki, ke kika sa kanki, kuma za ki cire kanki a lokacin da kike so. In ba haka ba kuma zan ɗauki wannan abun a matsayin mugunta, mugunta, zallan mugunta.
Mai gida, na yi mamakin wannan kalaman da suka fito daga bakinka. Yanzu sai in rasa wanda zan ma mugunta sai mijina?
Eh, mugunta, na faɗa mugunta, tsoronki nake ji, mugunta ne mana. A sanadiyar wannan aikin sai mu ci abinci so uku, wataran so huɗu a gidan nan. Amma yanzu idan kika daina shikenan, jiya yau mun koma jiya, sai wata rana ma mu wuni ba mu ci abinci ba. Kafin ki nemo wani aikin mun gama galabaita kenan. Bari in gaya miki Halisa. Yaushe rabon da kika ɓacin raina, to wallahi tallahi in har kina son ki kasance cikin farin ciki da annashuwa a cikin gidan nan, ki koma wajen aiki. Kada ki ƙara mun wata magana, na gaya miki.
Kai haƙuri. Kan ranka ya ɓaci. Insha Allah na maka alƙawari zan koma.
Ya dai fi miki sauƙi. Ta.
Ni ba abin da na gaya ma sai gaskiya. In kana neman butulu Wanda ba su san me rayuwa take ciki ba, wallahi sai matar Bahaushe. Ka je ka zama kendir kana haska ta kana konewa, wallahi sai matar Bahaushe. Matar Bahaushe ita ne za ku kwana ɗaki ɗaya, gado ɗaya, matashi ɗaya, amma kuna tashi washe gari ba za ta ce ma ina kwana ba, sai ta yi kwana 3 tana gaba da kai. Ka ji tana gaishe da makocinka, ina kwana baban daɗi, kai kuma ko oho. Matar Bahaushe za ka ɗau ubanta ko uwarta ka kai su Maka ka dawo da su, amma za ta abu da haɗa ku za ta taɓa cewa me ka taɓa mun. Ka duba fa iyayenta kai ma abin alkhairi fa. Matar Bahaushe ita ne za ka yi shekaru, shekara ɗaɗɗe ɗaɗɗe, shekara 50 kana ci da ita, amma kasuwa tana juye maka na sati ɗaya, wallahi sai ta ce ba abin da ka taɓa tsinana mata.
Amma duk abubuwan nan da kake lissafawa, ni matata ba ta taɓa min ko ɗaya ba. Doctor.
Ya gida? Ya mai jikin kuma?
To jikin da da sauƙi, yau lafiya gobe ba lafiya, amma dai da shi ka ɗaura ma akan magani kuma tana jin daɗin magani.
Ba damuwa. Daman ka san shi sauƙi a hankali yake zuwa. Mai sauƙi a hankali. A kai ma ka shigo daba kenan. Allah sai.
Na gode.
Yawa. Yawa. Bari mu dan sha iska kawai.
Kana ji na? Wallahi ba mamaki irin 'yan tsibbace tsibbacen nan ta baka ta wanke ka sha. Bari in gaya ma, shi sa na rayuwa tsamin rayuwata. In zauna ni single, in zauna ba matar. Dan wallahi tallahi in ta mun ni ma zan ƙara ƙaro wulaƙanci. Ka gane? Shi sa na zaɓi in zauna. Bari in gaya ma, ni dan auri matar Bahaushe gara in zauna yau in yi azumi in aje, gobe in ɗauka in aje, jibi in ɗauka in aje. Ka gane ko? Ai da kake cewa wai matarka ba haka take ba, kana cewa baka wajen aiki. To bari in gaya maka, ko da wajen aikin ne, na rantse da Allah, saboda dan ta san cewa dan tana ce inda kanta take ciyarwa ba da yakka ba, na rantse da Allah ba za ta taɓa gaya ma wannan bayanin kalamin ba.
Shi yasa nake gaya maka cewa wallahi tallahi da na fuskanci za ta kawo min abin da ban gane ba, kawai sai na ce zan sake ta.
Period.
Da na ce zan sake ta, kawai sai ta dinga ban haƙuri. Lokacin da na haƙura ma ban sani.
Haka ne. Ladabin zamba kenan.
Ni saboda ka san ni fa matata wani irin shiga take mun, irin shiga macijin nan na sari ka noke, ai ba ta iya fito na fito.
Macijin ƙaiƙayi, bature ce green snake under the green grass. Za ta aikata, wallahi za ta aikata. Na gaya ma ta wanke ka sha. Kawai in za ka fito a mutum, ka fito min a mutum.
Farin je saboda yanzu ciki na ya sai.
To, ni dai ba abin da zan ce ma, sai dai in ce a dai ba a hankali.
Za ka tafi da to mu je kawai ka tashi.
In dai raka ka, amma Allah na tuba.
Kaga wannan da kake gani, wallahi ba mutumin arziki ba ne. Shi ba shi da wata magana da ta wuce gulma. Shi dai ya taɓo maganan gidan wa'annan, ya taɓo maganan gidan wa'annan.
A'a abokina, a cikin maganar shi ina jin komai kuma akwai alamar gaskiya. Ku dinga faɗa wa juna gaskiya fa.
Gaskiya kuna ban mamaki wallahi. Me yake damun ku da maganganun mutane? Ku yi abin da yake gaban ku kawai. Kowa ya yi rayuwar shi abin da ya ga zai iya sai.
Ba sa so mu ji ba sai su nemi guri ba.
A'a.
Ga ruwa maƙil cikin rijiya, amma an kasa ɗebo min in sha.
Haba Alhaji, ai wannan karan ma gaggawa kake, shi yasa kaga kamar na kasa. Ita fa wannan rijiyar da bambanci da sauran rijiyoyin da na saba ibar ruwan cikinsu ina baka. Ka fa tuna, wannan rijiyar ba irin sauran rijiyoyi ba ne, wannan rijiyar fa a daure take, sai fa an yi da gaske.
To ɗin a ɗaure take, a kunce ta mun.
Haba Alhaji, ai ita bata san waye kai ba. To bari dai in kira ta a gabanka, ka ji yadda muka yi ita.
Kira ta.
Halisa! Bar haɗa kayan nan zo. Halisa, ya muka yi da ke akan Alhaji? Kin ga abin da kika ja min. Ba ni da gatan da ya wuce Alhaji a cikin garin nan. Ta ya zan yi ta neman alfarma a gurinki tsawon lokuta da dama kin gagara min shi?
Hajiya, ki haƙuri. Ba zan iya aikata zina ba. Addininmu bai halitta mana da mu yi zina ba. Ko kuwa da ni kaɗai ce, balantana ina da miji. Akwai hakkin shi a kaina.
Shi wannan maganganu da mu ma fa musulmai ne fa. Sallar nan lokaci 5 muna ba da ita. Wani zubin ma mukan haɗa da nafila.
Haba Halisa, shi fa wannan rayuwa da kike gani Ba za ka dawwama a halin da kake ciki ba. Dole rayuwa ta ɗan canja maka. Ni kaina da kika gani alhajin nan shine gata na. Kuma da kike maganan kai kaza, waye san kin yi, waye san kin aikata, wa zai ganki?
Hajiya, bai sani ba, amma Allah na kallon mu. Kuma ni mata aure ne, Allah zai hukunta ni ranar gobe kiyama. Hajiya, don Allah ki haƙuri. Wallahi ba na so in dinga sa'insa da ke.
Kin ga, yanzu ba wannan ba. Alhaji matarsa ba ta nan. A bar wancan zancen. Yana buƙatan wacce za ta ɗan dafa ma yaran shi abinci ta kula da su na wuni guda kafin matar shi ta dawo. Zai ɗauki ₦10,000 ya baki. Idan kin gama daga nan sai ki wuce gida.
Ai Hajiya, ba ma batun 10,000 ba, bayan 10,000 ma kin ga irin kayayyakin da take saka wannan, ni fa raina bai so.
Haba Halisa. Kin ga inda ake rayuwa kenan. Rayuwa ta canja miki. Mata nawa ne renansa a irin wannan hali? Halisa, ga su nan fa sun tafi sun banni. Da kin samu duniyar fa ku nake wa bauta, watsewa kuke ku banni. Dan me ba za ki ci arziki ki bar arziki a mazauninsa ba? Ni kaina fa alhajin nan da kike ganin shi shine ni a garin nan. Idan ba shi ba ni. Ta ya za ki mun bakin ciki? Kuna samun dama, kuna wasa da damar da kuka samu. Yanzu a ce ni Alhaji ya ce yana so, wallahi tuntuni da na ba da kai bori ya hau.
Wato kin sa abin da na fahimta game da yarinyar nan ne? Jahila ce.
Gaskiya akwai jahilci a tattare da ita.
Kin san shi jahili kamar dutse yake, in za a shekara, in zai shekara a ƙasar ruwa ba zai laushi ba.
To Alhaji, in banda mata samu dama yanzu ko ni kace kana so, ai da gudu zan rinta ma in bi ka. Na sanya zan yi da ita, ƙyale ta. Miji? Lalle ce ita ƙarshen kamu kenan, ƙyale ni da ita.
Mama, wai me yasa kike son ki daina zuwa gurin aikin nan ne? Sai ki fara zuwa gurin aikin nan, kin ga yanzu walwala a cikin gidan nan mun fara yin sa. Mun fara yin sa a cikin gidan nan kuma baba ba zai ji daɗi ba idan dai har kika daina zuwa gurin aikin nan.
Amira kenan. Kwata-kwata ba za ki gane ba ne. Aikin nan ba ƙaramin wahala gare shi ba. Ina matuƙar shan wahala a gurin aikin nan.
To mama, ni a gani na ba gwanda ki ci gaba da zuwa aikin ba. In ya so kina neman wani, idan kin samu sannan sai ki daina. Kamar zai fi. Mama, zaman ne baba baya so ki. Ba lallai idan kin samu aikin wani aikin ba, ba lallai idan kin sanar mai ba, kawai sai ki ci gaba da yi a matsayin wancan ɗin.
A gaskiya ne, shawarar taki ta yi. Amma ki sani cewa babu yanda za a yi in canza gurin aiki babu shawarar mijina a ciki. Kin san cewa dole wata rana sai ya sani. Sannan kuma akwai wacce ta min alƙawari zan fara zuwa gurinta. Zan dinga yin aikin markaɗe a gurin. Dan harkar markaɗen nan shi ma ɗin yana da yana yi. Kin ji ko? In Allah da za mu samu abin da za mu sa a bakin salati Amina. Kin ga wannan maganar wanki da nake gaya miki. Wannan kayan Dudu ne. Kin fahimce ni? Eh. Shi Ahmad ba? Eh. To maza ki wanke mishi saboda shi zai sa ina gidan Juma'a dan na ga farare ne kusan. Kin fahimce ni? Eh, kayan Dudu ne. Shi yana ɗan ƙara mana kuɗin wanki in ya ɗan zo. Wataƙila sai mu ɗan samu abin da za mu ci na yau. Ko?
Bari mu wanke mai da wuri.
To, maza, ki hanzarta.
Halisa, wannan ai zancen banza ne. Halisa, na ce wannan zancen banza ne. Na zo in gaya miki wani abu ne. Halisa, wannan ai bakin ciki ne. Wannan ai mugunta ne. Kina aiki asirinmu ya ruhu. Shi ne Halisa za ki canja ki ce kin koma markaɗe. Markaɗe, to shikenan markaɗe. Nawa kika samu a kuɗin markaɗe? Nawa muka ci? Nawa muka tanada ma 'yarmu? Mugunta kike ko Halisa?
Halisa, kin gaji da zama da ni. Kina so in sake ki ne? Ba komai. Wallahi tallahi abin da kike so zai faru.
Subhanallahi. Kalmar da shedan yake ta so ya galaba a kaina kenan. Ban furta shi ba. Amma yau mai gida kai kake furta min wannan kalmar daga bakinka.
Ki mun shiru, Halisa. Na ga so kike ki fi ƙarfi na a gidan nan. So kike ki dinga yanke hukunci dole dole sai dai in yi shiru ba yadda zan yi. So kike ki mayar da ni mijin hajiya. Ni ba mijin hajiya ba ne. Saboda haka bari in gaya miki. Ki koma wajen aikin nan, idan ba ki koma ba kar ki ga kina ciyar da mu a gidan nan. Wallahi tallahi sai dai ki daina ciyar da mu, amma wallahi tallahi zan sake ki in ba ki koma wajen aikin nan ba. Kina ji na ko? Musamman na ce bari in bar abin da nake in zo in jaddada miki kafin in tafi.
Ai haƙuri. Insha Allah zan koma.
Haƙurin guda ɗaya ne. Ki koma wajen aikinki.
Ba matsala. Insha Allah zan koma.
Sannu da zuwa, mama.
Sannu, aikace aikace kuma.
Yi wallahi. Aya na ganki haka?
Aminu, lafiya ta ƙalau. Kawai na yi aiki na gaji ne kuma na ɗan gyangyaɗa. Gyangyaɗi na yi.
Na je gurin aikin ku ɗazu, na samu ba nan.
Oganmu ce wallahi ta aike ni.
Kuma da na je na ce mun tai kwata-kwata yau baki je ba.
Haba Amira. Na ce miki oganmu ce ta aike ni. Kin cika magana wallahi. Ke baki da aiki sai wannan maganar?
Ki haƙuri dan Allah.
Ki daina min irin haka, bana so.
Ki haƙuri.
Kin ga Amira. Ki haƙuri Amira, na miki tsawa. Ba da son raina na miki tsawa ba.
Sannan kuma yau ban je gurin aiki ba.
Amma me yasa, mama?
Amira, a duk sanda na shirya na doshi gurin aikin nan, sai in ji gabana yana yankewa ya faɗi. Kwata-kwata sai in ji raina na ɓaci, ba ni da kuzari a jikina. Idan na doshi wannan gurin aikin, tamkar jina nake yi makabarta na dosa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kar ki damu. Ba komai. Muna da Allah.
Tun da nake ban taɓa ganin 'yar iskan yarinya matsiyaciya wacce ba ta da rabo irin yarinyar nan ba. Arziki na binta tana gudu? To idan ta dawo nan wallahi sai na mata koran kare.
A'a. Kar ki ce haka. Ba maganan korarta za a yi ba. Ai in kika ce za ki korarta, ai ni gari na kika watsawa ƙasa. Ni abin da nake tunani a zuciyata sai nake kamar anya yarinyar nan za ta dawo kuwa.
Kai kake ganin haka. Amma ni shawara ta na riga na yanke, koran kare zan mata anan.
To in ko haka ne, in kwana 2 bata dawo ba, to ya kamata a canza tsari.
Wa alaikum assalam. Na nawa aka baka?
Na karɓa na 400 kashin 100.
To na gode. Allah taimaka. Za ta dawo, Alhaji. Za ta dawo. Ba ta da inda ya kuna.
Halisa, kin ga wannan injin din? Idan kika yi haƙuri za mu ci abinci a kai. Ni dai abin da nake so da ke, ki riƙa zuwa da wuri, kina tashi da wuri. Kin ga ki zo kamar ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 5 mun gama duk abin da za mu yi, kin tashi kin koma gida da wuri. Kuma duk abin da kike so ki yi, ki yi shi babu wani damuwa. Nan gidan ya zama kamar gidanki, kar ki samu matsala. Kuma ina so ki yi haƙuri ki zauna da kowa lafiya. Abin da nake so da ke, ki riƙa zuwa da wuri, misalin ƙarfe 7 kina tashi ƙarfe 5.
Na gode, na gode, Allah saka da alkhairi. Insha Allah duk abin da kike so in yi zan yi. Duk abin da ba kya so kuma zan guji zuciyarki. Kuma insha Allah duk abin da ya kamata na yi zan dinga yi. Allah ya sa albarka a ciki.
Ba damuwa, ba damuwa, yanzu ki ci gaba da abin da zaki.
To, na gode, na gode. To yanzu a fara aikin ne in share wurin?
Eh, to ba damuwa, za ki iya sharewa.
To shikenan.
To wai Hajiya, ina ne gidan ne?
Ga gidan can.
To yanzu ya za a yi maganta saboda Allah?
Shiga cikin gidan za mu yi, faɗawa kawai za mu.
Kina nufin hadda ni?
Shiga za mu yi, mu je a matsayin kai mai gidana ne. Ai a haka za mu tafi kawai.
Kin san abin da yake burge da shi? Ko kwanyarki tana ja.
Haba Alhaji Hantsi, kai ɗin fa na daban ne a gurina.
Godiya nake. Mu je.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Baƙi muka yi ne?
Eh, baƙi kai. Barka da yamma.
Wa alaikum
Lafiya dattijo, lafiya.
Mun zo neman Halisa ne.
Ai Halisa ta fita ta tafi wajen aiki tun sassafe, yanzu ma haka ta kusa dawowa.
To kenan ina ji saɓani muka yi da ita ko?
Ina ganin mun yi saɓani.
Wataƙil kun yi saɓani.
Eh, da ke ba daga shagon muke ba ai mu ma. Daga gida muka fito ba mu bi shagon ba.
Wato dattijo, abin da yake akwai shine tana aiki a gurin sai da abincinmu ne. Kuma ni ne mai gidansu gaba ɗaya.
Alhaji, sannu da zuwa Alhaji, Alhaji ga waje ku zauna. Hajiya, bismillah, bismillah. Kaga ka sa farin riga ka
A'a, bashi bashi ba damuwa.
Bismillah Alhaji, ka zauna.
A karka.
Sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Sannun ku da zuwa. Wallahi tun safe ta tafi wajen aiki.
Da farko dai suna na Hajiya Jummalo. Ni ce wacce matarka take aiki a ƙarƙashina. Shi kuma wannan bawan Allah da kake gani shine Alhaji Hantsi. Shine wanda muke ƙarƙashin dukiyarsa gabaki ɗaya. Ɗan kasuwa ne shi shahararre. An san shi a faɗin ƙasar nan gabaki ɗaya. Mutum ne hamshakin mai arziki wanda baki ɗaya ƙasanmu nan an san shi. Sannan kuma yakan taimaka wa matan aure musamman waɗanda suka tsinci kansu a cikin wani yanayi.
Ta ɗan bari yayi kama da mutum.
Haƙuri za ka yi. Ka fa san Hausawa sun ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Yau tsawon kwana 8 kenan. Ban ga Halisa a gurin kasuwa ba. Kuma ban san me yake faruwa ba. Shi yasa na gaya wa Alhaji, Alhaji ya ce to mu zo mu same ta a gida. Kuma mun zo saɓanin haka ba mu same ta ba.
Kwana 8 Halisa ba ta zuwa wajen aiki. Halisa ba ta mun adalci ba. Wallahi Hajiya, kullum Halisa sai ta tafi wajen aiki. A yanzu haka ban san inda take zuwa ba.
To wallahi dattijo, mu kanmu abin da ya sa ka ganmu mun zo ba wani abu ba ne illa muna jin daɗin zama da ita. Kwana 8 bata zo ba. Shine babban dalilin da ya sa na ga ya kamata mu yi tattaki mu zo. Mu ji dalili, idan an saba mata ne mu bata haƙuri. Shine dalilin zuwan mu.
Amma dai Halisa bata kyauta min ba, bata mun adalci ba. Yanzu a ce Halisa tsakani da Allah ta samu masu gida irin ku da Alhaji, ai daga ganin fuskokinku an ga fuskan mutanen arziki.
Gaskiya.
Kuma in ba ƙauna ba Alhaji, kaman kai ka zo ka biyo mu har cikin gida.
Dattijo ai haƙuri, Allah ya huci zuciyarka. Abin da mu bi shi a hankali sai mu gano menene matsalar. In ma akwai wani damuwa mu za a iya gaya mana, ko kuma in an saba mata ne sai a gyara. Mu ta ci gaba da zuwa aiki gurinmu. Muna ƙaunar ta wallahi.
Alhaji, na rantse maka da Allah, Halisa dolanta ta je wajen aikin nan. Dolanta ta je wajen aikin nan. In ba haka ba kaga ƙofar ɗakin nan wallahi sai in ja in rufe. Wallahi rufewa zan yi.
A'a, ba za a yi haka.
A to ta samu mutanen arziki kaman ku. Asirin mu a rufe kuka ƙara rufe mana shi, sai ta fi so makwabta su ji ko kuma mu zaga makwabta da kwano a kanku, a kanku wallahi rufewa zan yi.
A'a, ba za a yi haka ba. Ba za a yi haka ba. In dai ta zo ka tambaye ta me muka mata, inda wani abu Alhaji ta faɗa mishi.
In ma kuɗin ne yayi kaɗan mu sai mu ƙara mata.
Kaji.
In kuɗin ne da ake ba ta yi kaɗan sai a ƙara.
Alhaji, ba abin da zan ce ma sai dai Allah ya saka ma da alkhairi. Ka ganna hakan nan da kake ce min dattijo, Alhaji, wallahi yau ce ta dankare ni a waje ɗaya, amma wallahi ni ba dattijo ba ne.
Za ta warware ka, za ta warware ka. Ai ba ai a dinga
Ai daga gani.
To ga hanyar da za ta warware ni in dawo daidai, amma Halisa za ta mun bakin ciki.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Wallahi yau Halisa ta shigo cikin gidan nan.
Dattijo, karka ce komai.
Ka yi haƙuri.
Karbi wannan. Eh, dattijo.
Wai ɗin da wani Alhaji.
Naka ne, kuma in Halisa ta zo da Allah ta koma gurin aikin.
Za ta komo wajen aiki. Ka ce ka mata komai ko? Kar in ci wallahi.
Ai wannan ba komai ba ne, kaɗan daga cikin alherin Alhaji.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci. Allah ya saka da
Komai ba su kawai, na gode.
Ka ji abin da ta mun. Amma yanzu ba ni da ra'ayi in ɗau mataki a kanta a yau saboda ina cikin fushi. Zan bari kaman gobe, saboda ka san wani lokacin in kana fushi sai ka je ka furta kalmar saki, daga baya ka zo kana da na sani. Amma wallahi in na kwana zuciyata ta ɗan sauka, sai na ɗau mummunan mataki a kanta. Amma ko zan ɗau mataki, ba zan ɗauka kaman yau ba sai gobe. Dan mummunan mataki zan ɗauka, yana ɓata mata rai.
Abdullahi, ina kake? Tsakaninka da matar Bahaushe, wallahi samu za ka yi, sai ka samu tafasasshen man gyaɗa wanda ya tafasa, ka ɗauko ta ka tsumbula ta a ciki ka danne. In ka tsumbula ta, sai ka ɗauko murfin sai ka danne. Tana ihu ka ƙara danne ta, tana ihu. Wallahi sai ta toye, ta ƙara toyewa, kada dannewa, ka danne ta a ciki, wanda gobe in ƴan uwanta suka gani, na rantse da Allah ba za su gane ita bace yar kambun uba. To a nan ne za ta gane Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne.
Gambo.
Abdullahi.
Anya ko kana da imani fa? Da za a aikace in ɗauki matata tafasa in sa ta a tafasasshen ruwa bayan ka san cewa Allah ya hani da horo da wuta? Ok, so kake ka jefa ni a cikin masifa in je in yi kisa in kare a fursuna.
To ni da wuta na ce maka? Man gyaɗa na ce ma fa, me ya kawo nari da man gyaɗa? Kawai ni na baka shawarar da za ta fitar da kai a cikin wannan ƙangin da kake ciki, kai ma kuma ka yi tunani, in dai ba ɗan silbasirata ba ne kai, billahi lazi la ilaha illa huwa, inda za ka samu mafita kenan. Kawai ka shimfiɗo mata wulaƙancin da wallahi ƴan uwanta ma an suka ganta, wallahi toyi kawai, ka gane ai, ka toye mata jiki gaba ɗaya.
Allah ba an dakatar da kai ne ba, dan Allah dan Annabi, ina ganin wannan abin ka bari idan kai auren shikenan sai kai wannan irin wurin, amma ba ni ba.
Na ce maka zan yi aure? Ni na ce ma ai aure ba dan sunna ba ne na manzo sallallahu alaihi wasallam. Ni ba zan kai to.
Yanzu dai ka tsaya ka ba na katse ka ba. Kai in ba za ka yi ba shikenan, in kuma za ka yi kama matarka irin horon nan da kake mata.
Ai mu yan aure ne. Ni dai na baka shawara. Idan za ka bi.
In Allah dan Annabi ka bari, ka dubi fa fuskarka duk farfara ta fara fitowa, amma baka san ma kai aure ba.
Ai ni gara in mutu a tuzurin gashi yanzu kai kana ɗan yaro da kai, ka duba inda biya biya suka ɓata ma fuska, tana ta gana ma wahala.
Rashin kuɗin aski ne, ko za ka ban kuɗin?
Bari in baka, ko da ke na bar kuɗin.
Kina ji na? Wato ni fa gaskiya gaskiya na gaji da wannan abu. Ya za a ce mutum ya kawo sadaki ya daɗe haka kuma ba a zo an sa rana ba? Gaskiya gaskiya ni na gaji, ba zan iya ba. Wannan ba daidai ba ne ba. Gaskiya. Kin ga daɗewan sadaki yakan janyo matsala. Tun mutum yana zuwa shi kaɗai har ya zo dinga ganin wasu a waje. Gaskiya ba zan iya ba.
Kai haƙuri don Allah, mahaƙurci mawadaci. Amma in Allah ya yarda yanzu idan dai na shiga gida, zan je na samu mama zan mata magana. Dan Allah. Na ga kai shiru.
To me zan ce? Iya abin da ya kawo ni kenan kuma na riga na sayar miki. Ni dai na faɗa miki gaskiya. Wannan shine gaskiya.
A mai gida, Hajjin ta bada nake taya ta aikin markaɗe take biya na. Ita ce ta ce in gaya maka a sa bikin Amira za ta bada aron kuɗi, in ya so in aka samu bayan biki sai a mayar mata da shi.
Alhamdulillah. Ke dai Halisa, Allah ya taimake ki, akwai ki da goshi. Duk inda kika sa hannu sai kiga abu ya yi albarka. Yanzu kiga yadda kika je wajen hajiyan nan, ba yadda ban ƙi ba. Ashe alkhairi ne. Yanzu gashi zuwa wajen hajiyan nan da kika yi ya zama mana alkhairi, gwanda ma da Allah ya sa na baki.
Ai Hajiya tana da kirki sosai sosai sosai, ga tausayi. Wata rana fa mai gida ko idan muka yi aikin ma gaba ki ɗaya take cewa in tattara kuɗin ma in tafi da su.
Gaskiya ne, na ji daɗi sosai. Yanzu abin da ya kamata shine ya kamata ki ɗauko min kaya na ƙasan akwati gogaggun nan, saboda gobe sha'awar gaye nake. Kin ga ya za ta yi aure, gwanda a fara ganin mahaifinta ai tsaf tsaf.
Gaskiya kam, a'a, in dai haka ne ai ni ma zan ji daɗi. Mai gida, ba so nake ina ganin ka irin waɗannan kayan ba, dole ce ta saka ni kawai, amma gaskiya na yi murna, na yi farin ciki.
To ba damuwa.
Amma ina so in ga mijina in gan shi fes fes fes.
Yawa, ina yarinyar nan ne Amira? Ya kamata fa ta dafo abincin nan.
Ai kaman tana ma tsakar gida, ko hura wuta take ne?
Ayyo Allah na.
Ka gaji, ka sha tafiya ne?
A yanzu a wannan lokacin ba dole mutum ya yi tafiyar ƙafa ba, man fetur 700 lita, gas 2,000.
Mai gida, an banda abinka, ba babur gare ka ba, ba gas gare ka ba, mu ɗan gas ɗin zamanin nan ma ba mu da. Har yake damun ka?
Ba babur ba ne da ni, amma ina hawa babur na biya, shi kuma mai babur yana siyan mai ai.
Eh, haka ne, amma dai to ba ta dai shafe ka ba.
Amira! Amira! Me ya faru? Amira! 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 Menene?
Mama, wa ya mutu, Amira?
Baba!
Ya mutu?
Baba ya kai amarya. Baba!
Amarya? A ina? Wa ya aure ka amarya ta Amira?
Baba!
Ya yi aure?
Mama! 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 Ne! Ki tashi, mama! Mama, ki tashi!